Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Rigar Aro, wanda yake zuwar muku duk ranar Juma'a, wallafar Miss Flower. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda shiru ne ya biyo baya tsakanina da Mariya. Kowa ya kama bitar Alƙur'ani yayin da sauran 'yan ajinmu suka ɗauki sabuwar hira akan haɗuwar Sheikh Sabir. Misalin 4:15 manyan azuzuwan, ma'ana wanda suka yi hankali, aka umarce mu da mu shiga masallaci. Haka kawai na riski kaina da faɗuwar gaba, duk da kasancewa na na rashin tsoro, amma sosai gabana ya hau faɗuwa na rasa dalili. A layi na uku muka zauna ni da Mariya, hannuna na cikin nata tana min lalle da biro. Tun shigowarsu wani sassanyen ƙamshi ya kawo hancinmu. A hankali na ɗan lumshe idona, sannan na buɗe su ba tare da na kai duba na kansu ba. Na jingina jikin Mariya da ke baje basirarta wajen yi min lallen biro. Kamar daga sama na ji an ce, "Maryam Isa daga aji 6." Gabana ne ya tsananta bugawa, da ƙyar na tattaro nutsuwa na miƙe. Na nufi inda aka ajiye mic ɗin kaina a ƙasa. Rasa surar da zan karanta na yi, da ƙyar Suratul Qadr ta faɗo min a rai. Cikin sanyin murya haɗe da gyara muryata na fara da basmala, sannan na fara karatun Suratul Qadr cike da ƙwarewa har na kai ƙarshe. Kabbara wajen ya ɗauka haɗe da ɗan surutai na yabo kafin Malam Tasi'u ya dakatar da hayaniyar haɗe da yi min godiya. A lokacin ni kam na ma tsufa a wajen zamana. A ɓangaren Sheikh Sabir, tunda ta fito ya kalle ta yake kuma duban ta, domin ba za ya taɓa mantawa da fuskarta ba. Ita ce mace ta farko da ta taɓa yi masa rashin kunya, amma kuma ga ta a Islamiyya har a matsayin abin alfahari ga makarantar. Sannan ta karanta Alƙur'ani cikin ba ma kowane harafi haƙƙinsa. Ƙila dai ba ita ba ce, mai kama da ita ce, ya faɗa yayin da ya karɓi mic ɗin. Masha Allah, Malama Maryam, muna godiya. Ubangiji ya ƙara hasken ilimi. To alhamdulillah, Malama Maryam ta bamu wani ɓangare da ya kamata a ce nan muka taɓa tun daga goman ƙarshe da goman ƙarshe ta gabato, wanda a nan ne za mu riski daren Lailatul Qadr, ya faɗa. Nan wajen ya ɗauki kabbara, Allahu Akbar, Allah mai girma. Wato shi kanshi Alƙur'ani Ubangiji ya ce an saukar da shi ne a daren Lailatul Qadr. Ƙur'ani littafi ne mai girma, darajarsa ta fi gaban faɗi, kuma an saukar da shi a daren Lailatul Qadr. Don haka sai mu auna a ma'auni, inda ina da yaƙinin kun gane kuma cewa babu daren da ya kai Lailatul Qadr falala cikin darare. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a aya ta 2 ta Suratul Qadr, ta yaya za ku gane ya wannan dare na Lailatul Qadr yake? Sai Ubangiji ya bamu amsa a aya ta 3 inda yake cewa Lailatul Qadr ya fi watanni 1000. Masha Allah, wato ayar tana sanar da mu cewa bautar Allah a wannan dare na Lailatul Qadr ya fi ka bauta masa a watanni 1000, wanda idan aka auna yana daidai da shekara 88 da kuma ɗoriyar watanni 4. Allahu Akbar. Ubangiji Allah ka ba mu ikon dacewa da wannan dare na Lailatul Qadr. Bautar Ubangiji a daren kaɗai ya fi ka bauta masa a shekara 88. To, idan ka yi dace da daren nan kam, ai ina tunanin ka yi babban dace, domin duk wata addu'a taka da ka yi karɓaɓɓiya ce. Daren da aka sauke Alƙur'ani mai girma, ai mai girman daraja ne. Tau, bari mu tafi aya ta gaba, mu ji mai Allah ya ce, a daren Lailatul Qadr mala'iku da ruh suna sauka da yarda da izinin Allah. Aya gaba take cewa a daren Lailatul Qadr akwai zaman lafiya da kuma ni'ima, kyautatawar Allah har sai alfijir ya keto. Haƙiƙa daren Lailatul Qadr ya kasance dare mai salama, kwanciyar hankali, mai saka zukata cikin wani nishaɗi, domin ya fi kowane dare Na duniya. Allah Ubangiji ka sada mu da daren Lailatul Qadr, cewar Sheikh Sabir. Nan ya ƙara wasu bayanai masu ratsa zuciyoyi, mai saka bawa ƙara neman kusanci da Allah. Daga nan aka fara miƙo tambayoyi akan addini, ya fara amsa a cikin ɗimbin basira da ilimi. Wata tambaya ce ta jawo hankalina, domin na lula duniyar tunani, in gane inda na san Sheikh Sabir, domin na tabbata babu makawa na taɓa ganinsa a zahiri, kuwa ba a TV ba, kamar yadda Mariya ta ce. Tambaya ce kamar haka: Malam, mene matsayin azumin karuwa wadda take iƙirarin ta tuba alhalin ƙarya ne? Babu shakka ina da tabbacin Safara'u ce ta rubuta wannan wasiƙar, na faɗa a zuciyata, haɗe da share ƙwallata da ta zubo yanzu. Subhanallah, to idan har karuwa ta yi istibra'i, ta kuma dage kan addininta, Ubangiji Allah ya yafe mata, kuma azuminta yana daidai da na kowa. Maganar kuma in bata tuba ba, wannan babu ruwanmu, domin tunda ta ce mana ta tuba, hakan ya kamata mu yarda. Idan kuma akwai tabbacin bata tuban ba, kuma take azumtar watan Ramadan, wannan tsakaninta da mahaliccinta ne, ya faɗa. Nan aka ɗauki kabbara, a gurguje ya ƙara jan hankali wajen dagewa da ibada a wannan wata. Kafin nan aka rufe da addu'a. Ɗago idona na yi na ƙara kai dubana kan Sheikh, sharaf idanuwana suka sarƙe a nasa. Shi ne ya fara janye nasa kafin ya basar ya miƙe. Da taimakon Mariya na miƙe, don ƙafafuna sun yi tsami dalilin zaman da na yi a ƙasa kuma a matse. Maryam, cewar Safara'u tana kwashewa da dariya. Na san akan tambayar da ta yi ne, don haka ban kula ta ba, na saka kai zan wuce. Maryam, wata yarinya na ji 'yar ƙasan ajin mu ta ce, "Maryam, ki je, Malam Muntari na neman ki a sama." Sallama na yi ma Mariya na nufi wajen. Cikin sallama na shiga ofishin. Saurin ja da baya na yi don tuna inda na san Sheikh Sabir, yayin da idanuwa na ke kansa. Shi kuma yana duba littafi. "Maryam, ga littafin naki nan. Kin yi ƙoƙari, zuwa gobe mun yi ɗauri insha Allah," cewar Malam Muntari. Yana miƙa ma Sheikh Sabir littafi ya niyyar ya miƙo min. Amsa ya miƙo min ɗin. Idanuwanmu ne suka ƙara haɗuwa a waje guda. Kafin na fara janye na haɗe da amsar littafin na yi musu sallama na tafi. Tunda aka sha ruwa Sabir yake tunanin Maryam 'yar tsana. Shi burinsa kawai ya gane ita ɗin ce ko wata ce mai kama da ita. Abu kamar wasa sai muryarta take dawo masa yayin da take karanta Ƙur'ani mai girma. Ina tsaka da tunanin nan Maryam ta zo ta faɗo jikinsa. "Hayati, tun ɗazu fa nake maka fruit salad ɗin, kuma na ce maka na gama amma baka fito ba," ta faɗa tana potin bakinta. Sosai ƙaunar Maryam ke ƙara shigarta, domin sosai take ba shi kulawa. Tana kulawa da dukkan lamarinsa, a kyautatawa duk wani nasa. Cikin ƙauna ya janyo ta jikinsa, yana shaƙar ƙamshinta mai daɗi tare da lumshe idanunsa. Bata tanka masa ba, kasancewar ta san a duk lokacin da ya lumshe ido ya yi shiru baya buƙatar hira ne. Don haka ita ma sai ta yi lub a jikinsa tana shaƙar nasa ƙamshin. A ɓangare na, tun da aka sha ruwa muka ɗan yi hira. Bayan sallar isha'i da asham, na yi wa su mama sallama na shige ɗaki. Wayata na kunna na hau WhatsApp, amma kuma sai chat ɗin yau sam ya kasa min daɗi. Maganar gaskiya ban san me ke faruwa da ni ba, domin hoton fuskar Sabir haɗe da idanuwansa da hannunsa yayin da yake miƙo min littafin ke dawo min. Wani uban tsaki na ja haɗe da dangwarar da wayar akan katifa. Na canki uniform ɗina na fidda su waje robar wanki, kasancewar ƙamshin turarensa da nake ta ji. Ni ba taɓa ni yayi ba, amma ƙamshinsa ya ishe ni. Na faɗa ina jan wata tsukar, sannan na koma ɗaki. Kwanciya na yi bayan na yi bitar Ƙur'anin, amma bacci sam ya ce ban san ki ba, sai tunanin Sabir. Cikin tashin hankali na miƙe na ɗauro alwala, don kuwa wannan al'amari da ke shirin faruwa da ni babba ne. Sallah na fara, duk sujjadar ƙarshe ina roƙon Allah ya sa na mance da duk wani lamari na Sheikh Sabir. Ina cikin addu'a bacci ya kwashe ni kan darduma. Tun sassafe na gama gyaran gida. Bayan nan na yi wanka, na dawo na ɗauki Alƙur'ani mai girma na fara tilawa. Karatu nake amma a gaskiya hankalina na kan tunanin Sheikh Sabir har lokacin Islamiyya yayi. Shiri na yi, kana na yi wasu mama da baba sallama na wuce makaranta. Tunda na iso aji hirar Sheikh Sabir 'yan matan ke yi, wanda hakan ya sanya nake jin wani ɗaci a zuciyata. Kasancewar zuzuta sanda suke yi, haɗe da addu'ar Allah ya mallaka musu shi daga bakunan mafi yawancinsu. Sallamar malam ta ce ta katse hirar. Hakan ya sanya dukkaninsu suka maida hankulansu kan wajen karatun littafi mai tsarki. Kwanci tashi babu wuya wajen mai rai, yau ta kama daren sallah. Gida sai shirye-shirye ake.
Kasancewar mahaifan nawa za su yi baƙi, ga kuma abincin sallah da za a kai wa maƙota da abokan arziki. Kwance nake a ɗaki, ina ta sakin murmushi haɗe da ƙwalla duk lokaci guda, ina tunanin da na saba yi, wanda ya zame min kamar numfashi ko ibada, domin babu lokacin banza da nake ni ɗaya bana tunanin Sheikh Sabir. Maganar gaskiya duk na kaɗe saboda tunani da damuwa, mutane sai su ce azumi ne, amma ni kuma sarai na san abin da ke damuna, wanda samuwar shi ba za ya taɓa yiwuwa ba. Na yi ƙoƙari na dage kan na yakice tunaninsa, amma a banza, an mintsini kakkausa, domin kamar ƙara rura wutar tunawa da shi nake a kowace safiyar Allah. Zuwa yanzu na gane cewa ba wai tunanin kawai ba ne, a'a, na kamu da matsananciyar soyayyarsa ne, kuma ina da tabbacin idan Allah ba Allah ne ya so ni da tsayin kwana ba, ya yaye min soyayyarsa, tabbas ba zan yi tsawon rai ba. Kasancewar yadda zuciyata ke yin zafi yayin da na tuno aure tsakanina da shi ba abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Kiran mama na ji daga tsakar gida, hakan ya sanya na share idona, kana na miƙe na nufi wajen. Maryam, hala kina can kina aikin da ya zame miki ibadar ne, cewar mama. Tana duba na cike da tausayawa. Ban ce mata komai ba, sai murmushin da na yi mata, sannan na nufi inda take, na karɓi dakan su tafarnuwa da take yi. Cikin so ta kuma duba na ta ce, Maryam, ba za ki yi ƙoƙari ki yakice wannan yaron daga ranki ba? Ji fa yanda kika koma, yanzu da azumi ke sallama, idan aka tambaye ki damuwarki, da me za ki fake? Ta tambaya. Wasu siraran ƙwalla ne suka masu ɗumi suka saukar min. Wallahi da ina da yanda zan yi da na yakice soyayyar Sabir da na yi, amma na kasa. Cikin dauriya na ce, Mama, ki dinga min addu'a. Girgiza kanta ta yi ta shiga ɗaki, da alama ƙwalla take yi ita ma, kasancewar a duk lokacin da ta gani cikin damuwa, hakan ce take faruwa. Ta yi ta ganin laifinta ne, duk ya jawo min hakan. Ya ta kama safiyar sallah, tunda na yi sallar asuba, na fito tsakar gida muka fara aikin tuwon sallah da waina. Cikin sauri kuwa muka kammala, kasancewar ba wani mai yawa kan tausaya ne. Ƙamshin taushe sai tashi yake. Baba ne ya fito cikin sabuwar farar shaddar saƙal, sai sheƙi take, ɗauke da fara'a. Yau ce rana ta farko da baba ya taɓa yi min kyau a rayuwata. Cikin fara'a na ce, Baba, wallahi ka yi kyau. Na zaro wayata na fara ɗaukar sa hoto. Cikin ‘yar kunyar hoton baba ya ce, Maryam, na ɗauka ai zaki masallacin Idi, gashi har lokaci ya kusa. Cikin zaro ido na miƙe daga kan turmin da nake na cewa, Baba, wallahi iza ni, ai mun kammala aikin, bari na yi maza na watsa ruwa na fito. Bai tanka ni ba sai zama da yayi akan tabarma suna ɗan taɓa hira da mama. Cikin sauri na shiga wanka da ruwan sanyi duk gudun kada na ɓata lokaci. Ban wani jima ba na fito cikin sauri na shirya cikin abaya, farar hoda da kwalli na shafa a idona, kana na ɗauki turare na da yake saura kaɗan da nake ta taltali, kasancewar shi kaɗai ya rage min a manyan turaruka na wanda a yanzu bani da arzikin siye. Fesawa na yi sannan na yana kaina da mayafin rigar na fito. Cike da so da ƙauna mahaifana suke bi na da kallo. Mama ce ta ce, Masha Allah, Maryam kin yi kyau, Allah Ubangiji ya baki miji na gari. Murmushi na saki da na ji addu'arta. Duk da miji na gari, bani da tabbacin zan ƙaunace shi, kasancewar soyayyar Sabir ta yi min katutu a zuciya. Cikin murmushin yaƙi na amsa, turare na na fesawa baba, sosai kuwa ya ji daɗi, ya saka min albarka. Sai da na fekin mama, duk da na kula ba ta son ɗabi'ar ko kunya ce ban sani ba. Sannan muka fita, a daidaita sahu muka tsayar, sannan muka wuce masallacin Idi na BK. Gaskiya madam, kina ɓata min lokaci. Zan ja jama'a sallah kuma kin tsaya kwalliya, cewar Sheikh Sabir da ke zaune kan kujera yana duban agogo yana magana da Maryam da ke cikin bedroom. Cikin sauri ta fito hijabinta a hannu, tana ɗaura mayafin abayarta da ta saka ta ce, Allah ramma ka yi haƙuri mana, ai na shirya fa, hijabin da zan saka ce na nema na rasa. Allah ramiya, to ba sai ki saka mayafin ba yanda Larabawa suke yi, ya faɗa cikin zolaya. Cikin ɗan zaro ido haɗe da turo ƙaramin bakinta ta ce, ai yanzu ma bata ɓaci ba, bari na ajiye. Cikin tsokana ta yi zancen, tana ƙoƙarin zara hijabin da ta gama sawa yanzu. Madam, ki yi haƙuri, wasa fa nake, kada ki ƙara ɓata mana lokaci, ya faɗa yana janyo hannunta suka yi waje. A bakin BUK aka ajiye mu, muka fara takawa zuwa can makarantar inda za a yi sallah. Ni da baba muna ‘yan addu'o'i. Muna cikin tafiya mota ta yi fakin haɗe da yi mana horn. Abokin baba ne wanda suka haɗu a masallaci wajen karatu. Shiga muka yi kana muka ƙarasa wajen da mata suke sallah na wuce, yayin da suka wuce wajen maza. Baba na faɗin idan an idar kada na yi nisa.
Da nan wajen. Gyaɗa masa kai na yi, sannan na shimfiɗa abin sallah na na lintsuma kogin tunanin da ya zame min ibada. Sai faman murmushi nake yayin da nake tuna lokacin da muka haɗa idanu da shi. Na jima ina tunani don har bana cikin hayyacina. Ji na an ɗan bigi kafaɗata. "Tun ɗazu ina miki sallama, miki magana baki ji ba. Gashi har za a tada baki farfaɗo ba," cewar farar Balarabiya da na ji Hausa raɗau a bakinta. Binta na yi da kallo domin ƙwaƙwalwata har lokacin da ta yi magana tunanin Sabir take. Hakan ya sa na kalle ta ina ƙoƙarin tuna abin da ta ce. Murmushi ta ɗan yi min ta ce, "An tada sallah," cikin yaren Larabci. Ba wai na fahimta ba ne, kawai dai na gane sallar da ta faɗa. Hakan ya sa na miƙe muka daidaita sahu. Tabbas ina da tabbacin Sheikh Sabir ne yake jin sallar. Dan a yanzu babu inda zan ji muryarsa na kasa ganewa. Ƙira'arsa mai matuƙar daɗi da sanyaya zuciya ce take ratsa mic ɗin. Har aka idar da sallah ina murmushi. Huɗuba aka ɗan yi, sannan jama'a suka fara watsewa. Sallama na yi ma Balarabiyar, duk da na ga ita ma ta yi tunanin ni ma Balarabiyar ce. Sannan muka gaisa da sauran matan da ke ɗayan gefe na. Sannan miƙe na nufi neman Baba. Can na hango su tsaye kusa da mota suna ta gaisawa da jama'a. Gaishe su na ƙara yi, sannan na ja gefe na tsaya ina wasa da ƙasan mayafina. "Maryam, ki yi haƙuri, kina so ki je gida ki ci tuwo ko? Yanzun nan za mu tafi. So nake mu gaisa da Sheikh Sabir sai mu wuce," cewar abokin Baba cikin barkwanci. Murmushi na yi masa kawai, sosai zuciyata ta cika da farin ciki. Da na san ni ba insha Allah yau zan ga Sabir bayan tsawon kwanakin da na ɗauka ban ƙara saka shi a idona ba. Cikin murna na duba screen ɗin wayata don ƙara gyara fuskata. Bayan kamar minti 5 ya ce, "Mu je Malam Isa, ai ina ganin yanzu jama'a sun ɗan tsagaita masa." Gaba suka yi yayin da ni ma na bi su a baya. Baba ne ya juyo ya ce, "Maryam, ki tsaya a nan, bari mu dawo." Wani ras ne ya ziyarci zuciyata da jin furucin Baba. "A'a, ka san matasan mu yanzu ba su cika jin magana ba. Yanzu ka ga an tsare ta da surutu. Yadda na ga wancan yaron mai askin 'yan caburas yana ta kallo na, na san ita yake mawa," cewar Alhaji Musa. Hakan ya sa na ci gaba da bin su. Tunda ga nesa nake hango kyakkyawar fuskarsa mai cike da annuri, sai haske yake cikin farar shaddarsa da ta sha aiki baƙi, sannan kansa sanye cikin hula baƙa, haka baƙaƙen takalma ne ke sanye a ƙafarsa. Tunda muka kusa ƙarasawa wajen da yake, na fara jiyo ƙamshin turarensa mai sanyaya zuciya. Wani lumshe idanu na yi, sannan na buɗe su cike da nishaɗi ina sauke su a kansa. Gaisawa suka yi da su Alhaji Musa da Baba, sannan suka fara magana da Alhaji Musa ƙasa-ƙasa. Zuwa can na ga ya karɓi wayar Alhaji ya saka mishi lambarsa. Ina da tabbacin Sheikh Sabir ya gani, amma tun da ya kalle ni bai ƙara mai da idonsa kaina ba. Ƙilan ko don mutane da yawa ne bai kula ni ce ba oho. Ganin har muna shirin tafiya bai dubi inda nake ba ya sa na dage iya ƙarfina na dinga zabga tari kamar na ƙware. Hakan ya sa mutane suka fara jero min sannu. Ni kuwa na ƙi dainawa, idanuwana na a kansa. Ɗago kyawun idanunsa ya kalle ni, sannan ya kau da kansa kamar ba ma ni ya so duba ba. "Ga ruwa ki sha," cewar ta siririyar murya tana miƙo min gorar faro. Amsa na yi na fara sha, sai da na kusa shanyewa sannan na kalle ta haɗe da gode mata. Balarabiyar ɗazu ce, cikin murmushi ta ce, "Dama kina jin Hausa?" Gyaɗa mata kai ne kasancewar kaina ya ƙulle, ganin tana jingine da motar Sabir, motar da Sabir ke kusa da ita, wanda ina da tabbacin tasa ce. Sallama suka ƙara yi da su Baba sannan ya ce, "Maryam, mu tafi ko?" Yana kallo wajen mu. Wani nishaɗi da farin ciki ya ziyarce ni a lokacin da ya ce haka, har sai da fararen haƙorana suka bayyana. Ina shirin cewa da su Baba muke, na ga wannan Balarabiyar ta ƙarasa wajensa. Buɗe mata mota ya yi, ta shiga, sannan ya rufe ya zagaya yana ƙara ɗago wasu Baba hannu. Tabbas wannan abin ya yi min ciwo, duk da ni ce mahaukaciyar da ban yi tunani ba. To, ta ina ya san sunana, kuma kan wani dalili zai ce mu tafi ne? Ga kallon shariyar da ya yi min kamar bai taɓa sanin halitta ga makamancin ni ba ma. Wasu siraran ƙwalla ne suka zubo min sannan na goge na bi su Baba da suka ma ɗan yi nisa. Tunda muka fara tafiya ƙwalla ke zirara daga idona, kasancewar ƙunar da raina ke yi. Ina da tabbacin Balarabiyar matarsa ce, don haka me zai yi da ni ma? Ni baƙa mara asali shegiya karuwa sabon tuba. Wasu hawaye ne suka ƙara zubo min masu zafin gaske da na tuno ko kaɗan Sabir ba tsarana ba ne. Ya shallake ni nesa ba kusa ba, matarsa ta fi ni nesa ba kusa ba. Bani da abin da zan nuna mata, don haka da me zan yi tunƙaho har na burge sama?
Tunani ne da ƙwaƙwalwata yayin da Alhaji ya ce, "Wallahi Zainab ce take son sa kamar ta mutu. Duk wanda ya zo neman ta bata sauraron sa. Abin ya dame ni, shi yasa na ce bari na same sa mu yi magana, idan da hali ya aure ta." Firgici, tashin hankali su suka. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.